Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin tashar mu ta Star Talk Naija, inda muke kawo muku hira da fitattun mutane, mawaƙa, 'yan fim da kuma shahararrun 'yan kasuwa. A yau tashar tamu ta samu baƙuncin sananne furodusa, darakta kuma jarumi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Za mu fara da taƙaitaccen tarihinka da kuma yaya aka yi ka tsinci kanka a masana'antar fina-finai.
To, da farko jama'a masu kallo da sauraro, sunana Amir Ilyasu, wanda aka fi sani da Meros, ko kuma a yanzu aka fi sani da Garzali Angon Sha'awa a cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24. A takaitaccen tarihi na, an haife ni a garin Kano, a wata ƙaramar hukuma da ake cewa Wudil Local Government, a wata unguwa da ake ce mata unguwar Danya. Na yi karatuna na firamare a Wudil Special Primary School, daga nan na tafi secondary a GSS, daga nan na tafi Commercial Boarding School, ita ma na yi a nan. Daga nan kuma na tafi College of Education Sa'adatu Rimi, na yi karatuna na NCE ɓangaren Hausa Islamic.
Masha Allah. Wane fim ne na farko da ka fara yin sa a matsayinka na jarumi?
A matsayina na jarumi na yi fina-finai da yawa gaskiya. Amma fina-finan sun danganci da yawa, don in na fara lissafawa ba za su irgu ba. Amma lokacin nan ba a san mu sosai ba. Kawai dai ana jefa mu scene biyu, scene uku, wani lokacin in zan yi fim ɗin ma sai dai in fito scene ɗaya, scene biyu, scene uku dai haka. Gashi fim ɗin nawa ne, amma dai saboda mutane ba ni suke so su kalla ba, maybe suna so su kalli sanannu wanda suka fi mu. Akwai su da yawa.
Kamar wanne kenan?
Akwai irin su Zuciya Na So, Bara'atu, Tuggu, Wa Ya Fi Wani, Wa Ya San Angon, Makari, Laifin Waye, suna dai da yawa gaskiya.
A wace shekara?
Fina-finan ko kuwa?
Eh, a wace shekara aka yi wannan fina-finan?
Yanzu kin ga Tuggu an yi shi a 2000 and 2009 na yi Tuggu, 2009. Sannan na yi Bara'atu 2008, 2010, 2008 to 2009 dai haka dai na yi su. Sannan kai fina-finan da yawa fa gaskiya. So ba zan iya tuna shekarun ba gaskiya, eh.
Shekarun da yawa kenan. Ya aka yi kana matsayin furodusa kuma ka dawo ɓangaren jarumi? Aikin da ake yi ne baya gamsar da kai ko kuma kai ne kake da sha'awar yi?
Eh, akwai dalilai da dama. So lokacin da nake producing ɗin fina-finai na, za ka ga wani lokacin ka sa jarumi, gashi ka gaya masa ga yadda zai yi, ko kuma ba dan lokacin ma ina directing sosai. In ka ce ga abin da kake buƙata, ga abin da kake so ka yi, kafin jarumin ya ɗauki hannun da kake da buƙata sai ya ga ana ta samun tangarɗa. Ka koya wa mutum, don bana manta akwai jaruman da dama tafiya ma da za su yi sai da na tsaya ina koya musu. Tafiya, ga irin abin da za ka yi amma mutum ya kasa ɗauka.
Tafiya.
So irin wannan abu sai dinga ci min tuwo a ƙwarya. Shi kuma wani shi acting ana yin sa ne daga zuciya. Sannan idan ka sa a ranka za ka yi shi, yana da kyau ka zama ka yi shi har zuciya. To sauran jarumai sai ga ba sa sa abin ya zama musu zeal a cikin zuciyarsu.
Dama ba jaruman ba ne, ku ne kuke koyar da su?
Eh, to ai duk mutumin da kika sani za ka iya mai da shi jarumi as director concern. Shi director ai littafi ne. So duk wanda na ɗauka yanzu kamar ke, idan na kalle ki na kalli labari na zai ki sai mai da ke jaruma, sai ki zama jaruma yanzu nan take, ba wani abu ba ne. Idan har za ki iya, idan har kina da zeal ɗin a cikin zuciyarki. Kin gane ai?
Eh, na
Ko da mutum ba jarumi ba ne, zan iya mai da mutum jarumi as director concern in dai har ya amsa sunansa.
Dalilin kenan da ya sa ka fara fitowa a cikin fina-finai ke, saboda rashin ƙoƙarin da suke.
Eh, amma kuma ba shi ba ne. Abin da ya faru shine, lokacin da na ɗan ja baya da harkar directing da producing, sai muka yi, sai kawai muna tare muna hira, kawai sai na ga Arewa 24 ta yi, za ta yi audition na characters. So da na duba a wayata na gani sai na ce, ah, to wai ina hira da abokina sai na ce wai ko ni ma in shiga acting ne kawai? Sai ya ce a haba da Allah, kai da ka daina harkar kuma tintin za ka zo ka ce. Na ce a'a, yanzu sai mu dawo sai mu renewal kan as jarumai. Sai ya ce haka ne. To kuma Allah cikin ikonsa da na je Arewa 24 ne audition na ci, sannan sai na samu character, sai na zama jarumi. Sannan kuma har mutane da dama da suka yadda zan iya.
Suka dinga kira na sauran fina-finansu da dama. Dan sai an gwada an ga za ka iya sannan za a kira ka ko?
Sannan za a kira ka.
To wannan shine.
Ok, kenan bayan wancan fim ɗin na Arewa 24 akwai inda suka kira ka kenan.
A'a, fina-finai da yawa kai. Ai yanzu ba ma taƙaice miki, ban amsa sunana jarumi ba sai da bayan Arewa ta yi regarding ɗina na yi wannan ayyukan, sai aka dinga kira na ayyuka, aka dinga kira na ayyuka, kuma sai da na tafi wata ƙasa ba ma ƙasata ba, na ga yadda mutane suke saurare na, suke kallo na, suke jawo ni jiki. Kin gane? Sannan sai na ce to lallai na yadda an fara taka wani matsayi da ya kamata a je inda za a je.
Masha Allah. Lokacin da ka fara producing, wane ƙalubale ka fuskanta tun daga gida da 'yan uwanka?
Gaskiya dai a farko na a harkar fim ban tsinci kaina a ƙalubale yadda nake tunani ba gaskiya. Because saboda kullum na taso daga makaranta zan tafi gidan wasan Ibro. Akwai drama da muke, state drama. Za mu je mu zauna. Already iyayena sun san ina zuwa kallon wannan drama, sun san kuma ina yi. So da na zo na ce zan yi producing, haɗin kai ma aka bani gaskiya daga gida. So mahaifina ya bani haɗin kai sosai har ya bani gudunmawa.
Masha
Da na gaya masa ga ambition ɗina, ya ɗauko kuɗi ya bani aro ya ce in zo in yi producing.
Me yasa ka yanke shawarar zama jarumi, producer kuma darakta duk kai kaɗai?
That's very good. Na ji daɗin wannan tambayar da kika yi min. Abin da ya sa shi ne saboda duk abin da za ka yi yana da kyau ka ɗauke shi da muhimmanci sosai 100%. Abu na farko, an ɗan fara rarraɓa ni a fim scene ɗaya, scene biyu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya bani dama in zo in yi producing. Nake shiryawa, nake shiryawa, sai na ga cewa to tunda har ina da wannan damar da Ubangiji ya bani har nake shiryawa, me zai sa ba zan nemi ilimi don in zama kuma darakta ba? So a cikin haka abin daraktoci da nake, iyayen gidana da suwaye da suwaye, ina ta bin su har Allah ya bani dama da iko, saboda na fahimci abin kuma na je na yi kwasa-kwasai, na yi abubuwa da dama akan harkar fim. Saboda haka sai na tsinci kaina a matsayin darakta. So ana cikin shi kuma acting dama gona ta ce. Abin da ya sa na ce miki gona ta ce, shi na fara a jefa ni scene ɗaya can, a jefa ni scene biyu nan, tun ina bin su wannan su wannan, ina ta watan galiya da haka har na zo inda nake. Saboda haka kin ga na zama producer, na zama director. Kai a cikin harkar fim, in taƙaice miki, a harkar fim babu abin da ban taɓa ɗana ba. Abu ɗaya ne ban ɗana ba, shine kwalliya. Wallahi, amma duk abin da na san za a yi shi ƙwaƙwalwa ta yi shi, sai da na ƙoƙari na taɓa shi.
Kamar me?
Kin ga a cikin harkar fim akwai abubuwa da yawa. Kin ga misali na yi producing, na yi directing, kin gane? Na yi acting. Kin ga abu uku, kin gane? A wani ɓangaren na fara harkar ba da story, labari, script writing, kin gane? Daga nan na yi jumping, kin gane? Ina tafi saboda idan kana so duk ka zama wannan abu sai ka zama creativity. Lokacin na fara tunanin script ko labari, wallahi sai da ya zama idan ina bacci mafarkin fim nake.
Ya Allah.
Saboda ba abin da yake raina sai shi. Idan ina kwance kawai sai in dinga mafarki. Labari kaza, labari kaza. Kawai wata rana sai rashin lafiya ta kama ni. Sai mahaifina ya ce wai tunanin me nake yi? Ina tunanin fim kuma ba ni da kuɗin da zan yi fim. Me yasa kullum sai in zama ina cikin tunani?
Tunani.
Saboda haka wannan tunanin sai ya affecting ɗin rayuwata. Sai in dinga ganin to ina zan samu kuɗin da zan zo in yi fim ɗin. Sai mahaifina ya kira ni ya min faɗa ya ce abin da nake so ka gane, komai yana da lokaci. Ita gaggawa ba ta da amfani. Duk abin da ka bi a hankali to za ka je inda ya kamata ka je.
A matsayinka na darakta mai ba da umarni, a cikin jaruman Kannywood wane jarumi ka fi jin daɗin aiki da shi?
Kai, ai suna da yawa. Tsofaffin jarumai ko na yanzu?
Duka.
To a gaskiya saboda akwai wanda hannuna yake da kyau da shi. So idan na gara masa layi yana mugun picking ya ɗauka.
Zai bi.
Kaga akwai Sadiq Sani Sadiq. So da dama ina faɗa saboda ina gara masa layi ƙwaƙwalwarsa tana ɗauka, kuma muka yi abu da shi yana tafiya perfectly. Na yi masa fina-finai sosai, ina son hannunsa. Na biyunsu kuma a mata suna nan da yawa. Wasu sun yi aure, wasu ba su yi aure ba, wasu suna nan ana ta gwagwarmaya da su. So gaskiya amma ni a matsayin darakta, duk mutumin da ya amsa sunansa jarumi ne, to zan iya yin aiki da shi sosai.
Wane fim ne da kai wanda ka ga ya yi tasiri a cikin al'umma, wanda kai ka yi shi?
Eh, suna da yawa gaskiya.
To ko za ka ɗan iya gaya mana ko kaɗan daga ciki?
Yanzu ma kuwa.
To bismillah.
A fim ɗin da na yi nake ji da shi kuma wanda ake kirana da shi shine Jarin Ibro. Wanda ake waƙar yara na yi mun taho akan hanyar aure, baba sai mana mai ras a sa a ɗakin aure na, wanda Sadi Sidi Sharifai ya yi. So wannan fim ɗin gaskiya zan ce miki blockbuster ne. Eh, babu inda bai je ba saboda Na samu kambun girmamawa a fim ɗin.
Masha Allah.
Na sami yabo a fim ɗin. So duk wanda ya kalli fim ɗin, idan ka ji waƙa za ka so ga labarin me aka taka a ciki. So idan ka kalli yadda aka taka labarin, sai ka ce kai, wajen rubuta labarin an yi ƙoƙari, wajen aikin an yi ƙoƙari.
Wajen
So na sami irin wannan abubuwa da dama. Akwai makarantu da dama da suka yi ta honoring ɗina, aka yi ta kira na. So gidajen rediyo na ta ƙoƙari, lokacin ba gidajen talabijin, babu irin ma'ana ai ta zuwa ai ta hira da kai haka sosai, babu irin wannan abubuwan. So na samu hira da damammaki akan wannan fim ɗin. Sannan na bayan su akwai fina-finai da suka yi shuhura. Kin ga Bara'atu, wadda Sadiq Sani Sadiq ne da Fati Ladan, fim ɗin ya yi shuhura sosai. Irin su Zuciya Na So, fim ɗin ya yi shuhura sosai. Irin su Tuggu, fim ɗin ya tafi yadda ya kamata. Kin gane? Idan muka dawo ƙasar fina-finan Ibro kuma, idan kika ɗauko Rugunsumin Ibro, Uwar Manya, za ki ga fim ne tun a lokacin aka yi shi, effect fim na aljanu ne. So idan ka kalli fim ɗin za ga har gobe akwai mutanen da suke kira na akan da Allah ya za in dawo da wannan labarin.
Eh, a yi shi a
Saboda yanzu ne abin yake faruwa reality. Wani ma yake aka yi wannan tunanin kuma abin baya faruwa.
Kuma abin bai faru.
So sai yanzu abubuwan suke ta faruwa. So gaskiya irin fina-finan da yawa, in na ce zan lissafa miki, wallahi za mu daɗe muna yi a nan.
Ta ya kake ganin masana'antar fim a Najeriya, musamman ma a Arewa, tana samun ci gaba?
Of course, of course, tana samun ci gaba sosai really. Ai ci gaban ma da ake samu ya fi yanzu yana da yawa sosai.
Yanzu.
Why? Because fim yanzu ya canza. Fim ba talaka ba ne. Fim ba talaka ba ne. Fim mai kuɗi ne shi, attajiri ne shi, bai san talauci ba. To abin da ya sawo abubuwa suka canza yanzu, fim ya koma teamwork. Zan iya kiran kamfaninnika, zan iya kiran su waye su bani gudunmawa domin in tallata musu hajojinsu akan fim ɗin da zan yi. Kin fahimta? Sannan wajen ayyuka mun samu bambanci da da. Da muna aiki da M35, Mini DV, Higher Edge. Kin gane? So yanzu kuma mun koma kan Canon, mun bar Canon mun koma Africa, mun koma Black Magic. Ga su nan da yawa kamarori. Yanzu zaka zo hoton mu ya canza, audio mu ya canza. Kin gane? Hatta duk wani technicality na aikin ya canza, ba ɗaya ne dan da ba.
Shin akwai wani darasi da ka taɓa koya daga fim ɗin da kuka yi?
Ya, sosai.
To wanne ne?
Darasi na farko, na koyi mu'amala da mutane daban-daban. Mutanen wata ƙasa, mutanen wasu yanki, mutanen wani. So idan kana cikin harkar fim, kamar malami ne kai.
Idan baka zama jarumi ba, wace sana'a kake ganin za ka iya yi?
A masana'antar fim?
A'a.
Ko a rayuwata?
A rayuwarka.
To ai ni ina da sana'o'i da yawa.
Yanzu haka?
A yanzu haka. Ai duk mutumin da ya amsa sunansa ko producer ko director ko jarumi, ya kamata ya zama yana da sana'a. Ni ɗan kasuwa ne. Kullum yanzu haka in na bar gunki zuwa zan buɗe shagona in saida abin da nake siyarwa. Kin gani ina zagaya ƙauyuka in saida wayoyi, ina saida sabbin wayoyi, ina saida waye, ina da shago na saida wayoyi, ina saida accessories na kayan waya, ina saida abubuwa da yawa wanda ya shafi kasuwanci na. Bayan harkar fim ina kasuwancin waya, ina da shago, ina da abubuwa na da nake yi wanda kawai lokacin da shi fim ya zo sai in je in yi. Amma lokacin da baya nan sai ga shagona da zan je in kula da iyalaina.
Me yasa wasu da yawan jarumai ba sa son su yi ƙananan sana'o'i saboda an san fuskokinsu?
To yin hakan kuskure ne. Abin da jaruman suke yi kuskure ne. Da zan ba su shawara su ɗauka, da idan suka ci gaba da yin ƙananan sana'o'in nan, su ne za su riƙe rayuwar, saboda rayuwar yau gare ka ne gobe ga waninka. Irin wannan matsalar ita take haifar mana da problem da dama har mu dinga fitowa social media muna ta ƙoƙarin cewa ai muna cikin kaza, muna cikin kaza. Amma da mun yi ƙoƙari mun riƙe wannan ƙananan sana'o'i, maybe da wasu ba su san menene ɓarakar mu ba. Shi sa ni bana ɗaya daga ciki. Yanzu haka a fuskata yadda kika gani an san ni, amma zan ɗauki jakata in rataya in tafi kasuwar ƙauye, in je in buɗe gilas ɗina in kasa kayana in siyar. Idan wani ya zo sai ce kai, wannan fa shine wane wane kaza fa. Ya ma ganka nan? Sai in ce kai, ni ne, amma kasuwanci muka zo. Me ka zo siye? Mu yi kasuwa. Eh mana, saboda wannan ɓangaren daban, nan ɓangaren daban.
Ɓangaren daban. A matsayinka na furodusa, wata ta taɓa zuwa ta ce ka sa ta a fim bayan ka sa ta ko kafin ka sa ta kuka fara soyayya?
Gaskiya ni ban taɓa ba. Shi sa muke da bambanci sosai. Amma an taɓa zuwa selling film. Da Allah darakta, ina da kaza, ka sa taimaka ka sa na fim. Ina ba da wannan damar.
Idan kika zo na ga hankalinki, na ga tunaninki, tunda na yi da yawa ma, sai in sa ki a fim. Na akwai wanda jarumai ne yanzu ba a san su ba, amma sanadiyar mun sassa fim duniya ta san su sosai.
Idan za ka yi aure, a 'yar fim wa za ka aura?
Kai? A 'yar fim?
Eh.
To ai ba da wadda nake soyayya ni a 'yar fim.
A'a, misali za ka iya?
A zahiri. Eh. Eh, zan iya mana.
To Wace?
Why not? Yanzu zan iya, a yanzu ban san ta ba wallahi.
Baka san wace ce ba kenan.
Wallahi ban san wace ce ba.
A cikin jarumai mata, wace ce kake ganin mutuncinta wadda taku tafi zuwa ɗaya?
Eh. Kai, suna da yawa.
To ai dai akwai dai wadda za ka ga ai.
A'a, Suna da yawa. Ai idan kika ce wadda nake ganin mutuncinsu, saboda ni ba jarumar da nake faɗa da ita.
To To shikenan, wace ce wadda taku tafi zuwa ɗaya?
A masana'antar
Ai ko a gida ma ana samu.
Kai, kai, wallahi ban sani ba, ban san wa zan ce miki ba saboda suna da yawa. Da gaske nake miki. Kin san me ya faru? Ina da alaƙa mai kyau da kowace jaruma.
Da kowace.
Idan na ce miki ko baki san ni ba, na ce miki ni ne wane wane, sai ki ce kai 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 kai. Ai wannan ko ya zama uba ko ya zama uncle, za ki zo with due respect. Saboda maybe kin san title ɗin, kin san suna, amma baki taɓa gani na ba. Saboda idan kika bai baya za ki san cewa kai, a mu fa shi sa mu record ɗinmu na rayuwar ba ma in ka je ka binciko, insha Allahu rabbi, barakokin da kake tunanin zaka ba ka riske su ba insha Allahu a cikin wannan sabgar.
Sai alkhairi. A cikin jarumai na da da na yanzu, wane jarumi ne kake ganin za ka iya kwaikwayo da halayyarsa da ɗabi'arsa?
Well, to da kika ce na da, akwai jarumin da na yi aiki da shi, halinsa da ɗabi'arsa da ya nuna min, sai na ji idan na tsinci kaina a wannan rayuwar kuma da na ɗauki wannan abun, sai na ga mun zuciyata ta samu nutsuwa sosai. Saboda alƙawari muka yi da shi, bayan na biya shi kuɗin aiki, a gabana sai ya ɗaga wani waje sai ya soke kuɗin. Kuɗin aikin da zai mun. Sai ya zo rana ɗaya muka yi aiki. Rana ta biyu sai ya ce mun, "Darakta, ƙarfe nawa za ka zo? Zan zo aiki." Sai na ce a gaskiya ƙarfe 8 na yi rolling ɗin kyamara.
Na safe.
Ya ce in fa na ce 8 ka zama min kana nan.
Insha Allah.
Insha Allahu rabbi. In baki mamaki? Bari ki ji abin da ya yi wanda ya tsorata ni. Daga Kano zai zo ya zo garin mu Wudil. Ƙarfe 7:30 yana ƙofar gidanmu. Ina kwance ina bacci aka tashe ni aka ce min in zo. Babata ko bata sauke ba. Ana saukewa sai aka ce ina leƙa sai na ga waye, sai na ga Shehu Hassan Kano. Ƙarshe sai babu aka na zo masa koko na kawo masa isha aka tashe ni lokacin na wanke fuskata na wanke idanuna. Saboda kara da cika alƙawari. Wannan halin daga lokacin sai ya shiga zuciyata.
Nashi.
Idan kai alƙawari da shi, kin san bai ci kuɗin fim ɗina ba har sai da ya gama aikin.
Sannan ya ci kuɗin shi.
Sannan ya ci kuɗin. So wannan habit ɗin har gobe ina so ya zama min abin kwaikwayo a rayuwata.